Gida masu tuni sun riga sun hango mu ta wani wajen.
Sun hango ku da tsallaka?
Sun hango mu muna shiga gidan Alhaji Awale. Sau daga ana gidan Alhaji Awale, ina jin kwanan mu 2, sai Alhaji Awale ce, "Malam, ina gani ya kamata tun da yanzu asuba ta yi kuma na ji shiru, mu fita kowa ya sami inda zai." Sai malam ya ce, "To shikenan."
Wato wajen ran Litinin kenan.
Eh, duk da dai na manta ranar dan ban san.
An fara ran Alhamis.
Eh, Juma'a, Asabar, ƙwarai kuwa.
Juma'a.
Asabar kenan.
An gane ko?
Eh.
Ba shiga ba fita. Ran Asabar kuma Suka zama ba maza ba mata wajen fitar.
Ba shiga ba fita. Gaskiya ne.
Ko?
To na fi zata mu ɗauka ran Lahadi.
Na'am.
Duk da a wannan lokacin ni ban san Asabar ko Lahadi ko Litinin ko Talata ba, ina cikin bala'i da nake neman mafita. Saboda haka sai aka yi da shawarar Alhaji Awale, aka fito daga cikin gida, ana buɗe ƙofa soro na farko sai muga 'yan Tatsine a ciki.
A cikin sauran?
A cikin sauran gidan Alhaji Awale. Sai muka ce, "Sannunku." Suka ce, "Yawa, sannunku." Shikenan sai muka kau da kai da su, sai muka sawo kai waje. Muna fitowa waje sai muka ga baki ɗaya 'yan Tatsine ne a wajen da makamansu. Sai Alhaji Awale ya ce, "Sannunku." Suka ce, "Yawa, sannunku." Shikenan mun kama hanya kamar cewa ba ruwanmu da su, za mu yi hanya wajen mayanka. Sai suka ce, "Alhaji, ku zo, malam yana neman ku." Shikenan suka sa manyan mutane a gaba, irin su Alhaji Awale, irin su Malam Sale da dai sauransu. Mu kuma yara sai aka samu a tsakiya. Sannan sai aka kawo mata, sai aka sa su a ƙarshen mu. Yan Tatsi ne sai suka shiga gaba. Saboda haka kuma can ƙarshen baya ma yan Tatsi ne, saboda kar ma ka bi wani damar da zaka gudu. Shikenan suka sako mu a gaba ta ƙofar gidan Alhaji Ɗanlami Alasan, ta ƙofar gidan Nasir Ali, muka haura suka kai mu ƙofar gidan Tatsi ne. Duk mata sai aka kaɗa su suka shiga gidan Tatsi ne. Duk mu maza sai aka kaɗa mu aka kama wani gida da ake cewa gidan Yarabawa. To da muka je Shi ba gidan Tatsi ne ba, makota ne suna kallon juna.
Shi ba a gidan Tatsine yake ba kenan. Na'am.
Da muka je mun samu 'yan wa'anda aka kamo da yawa, an sa su a ɗakuna ɗakuna ɗakuna, domin gidan Yarabawa ne mai girma, aka sa su a ɗakuna. Mu ma da aka yi mu aka zama a wani ɗaki da bai cika ba, aka haɗa mu aka kulle mu. Saboda haka suka zo, ina jin kwanan mu ɗaya da asusu ba, sai aka zo aka samu Alhaji Awale, aka ce, "Alhaji, malam yana yaƙi, ya ba kama kayan yaƙi ba, baka taimake da kayan yaƙi ba, ko sojojin yaƙi ko kuɗi ba, ko bindiga ba?" Sai ce, "Wallahi ban san yana so ba." "Baka san yana so ba?" Ya ce, "Eh." Shi ne zaka ce koma. Sai ya koma ɗaki. Sai aka kira malamin mu, Malam Sale, aka ce, "Malam, eh, malam yana yaƙi, ya ba kama sojojin yaƙi ba ko taimako ba?" Sai ce, "Wallahi ban san yana so ba." "Baka san yana so ba?" Ya ce, "Eh." Sai aka je gidan koma. Sai shi ma ya koma. Aka kwana ɗaya, washe gari da asusuba sai aka zo aka ce, "Na Alhaji Awale?" Sai ce, "Gani." Aka ce, "Fito." Ina fitowa sai muga Alhaji Awale bai dawo ba, amma sai muka ɗauka ko wajen Tatsine aka yi shi. Sai daga na Malam Sale? Sai ce, "Gani." Sai aka ce, "Fito." Ina fitowa sai muka rirriƙe shi, muka ce, "Malam, ka yafe mana." Yana ba komai. "Malam, ka yafe mana." Yana ba Saboda mu abin da muka tsorata, tunda ba mu ga Alhaji Awale ya dawo ba, ko kashe shi aka ko kuma wajen Mai Tatsine aka kai shi, to malama muna ganin kamar shi ma in ya tafi shikenan.
Kun san wani abu zai faru? Ga shi malamin ku.
Ga kuma malamin mu ne. Shikenan sai dinga ba komai ba komai. Saboda haka shi ma ya fita. To na uku da za su dawo, kawai sai suka dawo da wata zabgegiyar wuka a hannunsu mai kama da adda, katuwa doguwa da jini. Sai suka ce da wani, "Kai, taso." To daga nan sai muka fahimci Alhaji Awale da malam kashe su aka yi. Wannan yana fita sai muka leƙa ta windo, sai muka ashe wani mutumi ne a bakin ƙofa yake laɓewa, da ka fita sai ya maki ga da wani katon itace. To yan Tatsine ba yanka mutum suke kamar yadda ake yanka rago ba, a'a, ɗaga adda suke sai su ringa sarawa wuya, sai su lalata wuya ga baki ɗaya. Saboda haka sai suka kirawo wa'ansu 'yan Tatsine manya, sai suka mu kuma suka ɗauko mu kamar wajen mu huɗu. Sai suka wani 'yan Tatsine manya sai suka kama kama na Malam Sale da Alhaji Yawale da wannan mutumi, sai aka jefa wata gajeriyar katanga da take gidan Yarabawa. Da aka jefa, mu kuma sai ake zuba mana ruwa, muke kora wannan jini ta kwata wanda yake shiga babbar kwata.
Fito da ku aka yi?
Fito da mu aka yi daga cikin wannan ɗakunan. Saboda haka muke wanke wannan jini da aka kashe.
Idan an kashe mutum
Muke wanke jini.
Ku ɗauki ruwa ku dinga.
Yawa, mu wanke jini.
Na'am.
Saboda ba mu da ƙarfin da za mu iya ɗaukan mutum mu wulla shi baya.
Na'am.
Saboda haka aka ci gaba da yin haka, ana fito da mutane ana kashe su, ana fito da mutane ana kashe su.
A idonku.
A idan mu, a gaban mu.
To ya.